Salatu wassalamu ala nabiyillah wa ba'da. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci. Albishirin ku 'yan Algeria. Shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani a cikin ziyararsa wadda ya kai a Algeria ya haɗu da 'yan ƙasa, inda suka yi mai koke-kokensu, suka ba shi koke-kokensu game da yadda suke rayuwa a cikin ƙasar Algeria. Abu mahi alfahari wanda ya kamata matasanmu su yi alfahari da shi shine ƙwarai da gaske ko conseiller waɗanda ya zamanto su ne ƙungiyar Représentant des Nigériens a Algeria, waɗanda sunansu yake Le Haut Conseil des Nigériens en Algérie, sun haɗu da shugaban ƙasa, sun yi magana da shugaban ƙasa, kuma jakadan ɗaliban ƙasa da waɗanda suka je wajen horo shi ma ya faɗi iya albarkacin bakinsa. Tabbas lalle muna kyautata zaton ɗan Nijar zai samu 'yancin kansa a cikin wannan ƙasar. Kwanakin baya na yi live, bai wuce sati 2 ba, wanda nake cewa a ya zai kai wata guda, wanda nake cewa tabbas zawwa tawagar Algeria a ƙasar Nijar yana nuna mana cewa tahiyar za ta sake. Lalle za ta sake, saboda akwai abubuwa da dama waɗanda Algeria take da buƙata a cikin Nijar da cikin ƙasashen AES gaba ɗayansu. Mu ma Nijar in muna da buƙata a wajenta. Kamar yadda Algeria take iya yi mana proposal port ɗinta ya zamanto komi namu zai transite ta Algeria, haka Algeria za ta buƙaci wannan gazoduc ɗin wanda zai hita daga Najeriya, Nijar, ya je Algeria, daga Algeria ya ratsa teku wajen ba Europe gas, saboda ɗumama sanyi da suke cikin shi a yanzu, kuma su yi amfani da shi a koda yaushe, lura da cewa sun ɓata da Rasha. Dama ita la géopolitique, c'est une question d'intérêt. Bayan wannan akwai wancan projet na Sonatrach, wadda société ce wadda take haƙo man fetur, wanda suke buƙatar lalle ya zamanto an yi abin da ake ce ma gagnant-gagnant, an samu alaƙa wadda kowa zai samu iya gwargwado abin da ya kamata ya samu, ba kamar yadda Faransa ta yi muna ba da uranium. Haka suka nuna neman alaƙa da Burkina Faso kuma da alaƙa da Mali, a inda suka saman projet in yin wannan hanyar dogo da za ta hito daga Algeria har zuwa Mali, ba irin hanyar dogon da an ce za ta hita ba daga Doso zuwa Niamey, wadda tana nan a yanzu haka aduwa ta hito a ƙarƙashinta. Ƙwarai da gaske lalle a cikin wannan tattaunawa, insha Allahu rabbi, ƙasashen guda biyu kowa zai hita da abun alfahari. Allah ka kare muna shugabanninmu, ka kare muna tawagar ƙasarmu da ta je Algeria, yadda ka kai su lahiya ka maido su lahiya.
Masha Allah, alhamdulillah. Wannan ziyara ta Baba Tchiani, Allah sa a je lafiya a dawo lafiya. Watan kwana 10 da ya wuce, sai gidan talabijin ko kuma fadar gwamnatin ƙasar Algeria suka hiddo takardar cewar akwai ziyara da shugaban ƙasar Nijar zai zo ya kawo Algeria don tattaunawa akan diplomasiya tsakanin Nijar da kuma Algeria. President Abdulaziz Tebboune ya karɓi bakuncin babban bakon shi, shugaban ƙasar Nijar. Wannan ziyara mai mahimmanci ce a cikin wancan shafin nasu su Algeria, da kuma abin da ziyara ta kumsa shine diplomasiya ce, harka ce ta diplomasiya. Tsakanin Niger da Algeria akwai frontier mai matukan mahimmanci, kowa ya sani, kuma akwai kasuwanci da ke da kwai tsakanin Niger da Alger, musamman su 'yan Alger da suke kawo kaya irin su dagig, fulawa, sukari, lemu Da wasu ababen abubuwa da suke kawowa a cikin ƙasar Nijar su saida su koma. Wannan dole ne, dole ne gwamnatocin guda biyu su zama na musamman su dinga fahimtar juna. Tun bayan tseko ko kuma ɗan abubuwa matsantsalu da aka samu tsakanin Algeria da Mali, daga lokacin nan su AES, Mali, Burkina Faso, Niger, sun sa wa duka frontier insu da Algeria, suka sa dokar ta ɓaci, suka sa dokar cewar ba za a shiga ba. Sun yanke alaka da Algeria saboda Algeria wannan shiga hanci da kudindini da take ma ƙasan Mali da abubuwa. Bayan Abdulaziz Tebboune ya hito ya wanke kansa, ya ce shi dukkanin makwabtan shi yan uwan shi ne, ba za su sa hannu ba a samu sa hannunsu game da zagon ƙasa a yi ma wata ƙasa makwabciya zagon ƙasa ko a ci amana wasu. Ya ce ba za su yarda su yi wannan ba. Ya ce musamman kuma 'yan uwansu na Afirka, 'yan uwansu, ya ce na jini ma zai ce, ya ce 'yan uwan shiga maƙwabtaka ga 'yan uwantaka ta musulunci. To wannan magana ta sa cewar duka shugabannin sun dan sassabto daga wannan al'amari. Kwatsam kuma sai aka ga ya kai takarda, ya tura wani jakada nashi cewar aje a kai takarda cewar yana gayyata Abdurrahman Tchiani akan su zo su yi zama na musamman. Wannan tattaunawa da za a yi ko zama da za a yi, muna fatan Ubangiji Allah ya haifar da wannan tattaunawa ta zamanto alkhairi ga ƙasashen guda biyu. Sannan kuma duka harka ta diplomasiya ko harka ta shugabannin ƙasashe, yana da kyau kowa ya gane interest kowa nasa yake dubawa. Sannan kuma in akwai mutanen ka cikin ƙasashen nan, dole ne ku dinga yin magana akan mutanenku, a mutunta mutanenku, a girmama su, a darata mutanenku kamar yadda su ma mutanensu ake mutunta su. Kowa ya san Niger, kana iya cewa ƙasa ce wadda baƙo ya ɗan ƙasa mahimmanci da girmamawa da mutunta da sauransu. Mai amma bil'aks sauran mu ƙasashen, yadda muke mutunta mutane da darata su da komai, mu zaka ga wasu ƙasashen ba sa mutunta musu, darata mu don shigowa ƙasashen su da muke. To wannan sakaci ne game da shugabannin. Idan shugabanni ba ku magana akan al'ummomin ku, akan magana duk abubuwan da ake mutanen ku, ku gai idan kun zo kun zamna, rahotanni da suke zo muku alaka ku da wannan mutane, ku ce ana mutanen ku kaza, ana musu kaza, kun bincika kun mutanen ku, tabbas abin da suka faɗa ba ƙarya ba ne, gaskiya ne. Dole ne wannan gwamnatoci ko hukumomi su tashi tsaye kamar yadda kuke mutunta duk kowace mutane kuma da suke zuwa ƙasashen su. Ku gane makwabtakan mu da dukkanin ƙasashen da muke yi, wallahi ko tsami ta lalace, kowa zai je a jikin shi. Ba wai dan sun yi mu kuɗi ba, interest in da suke samu sun yi mu cin riba bisa ga mu. Wallahi riba sun yi mu cin riba. Misali Alger, Libi, mu su Alger da Libi sun yi mu cin riba. Don haka ku dinga yin magana daga kausan magana, daga kausan murya akan dole ne a mutunta mutanenku, dole a san darajar mutanenku, dole a yi zaman lafiya. In ba ya yiwuwa ku nuna za ku iya kwashe mutanenku ku su tahi su zo sana. Kun ga wannan ƙasashe guda biyu, Algeria da Libya, wallahi in babu 'yan Niger ciki za su jiya a jikinsu, tattalin arzikinsu ma zai yi ƙasa. Don dukkanin wasu wahalhalu da ayyuka da wasu business da komi, abokan neman kuɗinsu da wani suke kama masu dukiyarsu ta tattala, ta tashi tsaye, ta motsa, ta yi komai, Niger ce, matasan Niger ne. Don haka in alaka ba za a mutunta mutanen ku ba, a yanke alakar, a yanke ta. To abu ne wanda yana da kyau ku dinga tirzawa, ku dinga iya bakin gwalgwadon ku kafin kuma lokaci naku yayi da za a koma gida a je a zamana gaba ɗaya. Amma shiru da baki cewar a mutanen ku sun je ba bisa ka'ida ba, sun je da kaza, duka wannan ba hujja ba ne, duka ba dalili ba ne, ba hujja ba ne ba. Mutum daga dai magana ba bisa ka'ida ba ne, to sai a bi ka'ida ta maido mutane gida ko kuma ta yanda za a yi a mutunta mutane. Wannan shine bayani, shine abin da ya kamata ku dinga yin, shugabanni, ba shiru da baki ba. Allah samu dace.
Niger, vive l'AES, vive Abdurrahman Tchiani. Muna mu ƙasar mu fata alheri. Allah ya sa ƙasar mu ta ci gaba da bunƙasa. Gaskiya mu a yanzu muna alfahari da ƙasar mu sosai fiye da tunani, saboda mun ga irin canjin yanayin da gai duka ƙasashe maƙiyanmu sun komo masoyanmu, duka wanda ba su son mu sun komo son mu. Duk ƙasashen da suna ɗaukar Nijar ba komai ba, su ne ke neman mu'amala da Nijar. Kuna dai gani ga idon ku abin da ke faruwa. Ƙasashen da ganin Nijar ba ƙasa ce ba su a wajen su, ƙasa ce wadda bata ma kai lissahi ba a wajen su. Yanzu su ne ke neman Nijar ta yi mu'amala da su. Mutane suna tunanin cewa idan mun ka bar France za a wahala, sai gashi yanzu France ce ke wahala. Allah mun gode ma. Allah ka ci gaba da bunƙasar da mu ko da maƙiya ba su so ba. Insha Allah ƙasar mu sai ta ci gaba. Kullum muna mu ƙasar mu fata mai kyau da addu'a mai kyau.
Ci gaba ya zo muna gaba ɗaya in Allah da kuma.
La famille, wata sabuwa la famille. Shugaban ƙasar Algeria mai suna Abdulmajid Tebboune ya bayyana cewa ƙasar Algeria ta shirya tsaf domin ta ba da shaidu da hujjoji na takardu a bisa kan laifukan da aka aikata tun lokacin mulkin mallaka, laifukan da aka aikata ma 'yan ƙasar Afirka. Da Allah la famille, ku yi partage in wannan bidiyon domin 'yan Afirka su gane ta, domin 'yan Afirka su sani da yanzu ƙasashe sun ware kamawa cikin wannan tahiya ta AES domin kwato inci na Afirka, domin kwato incin kai na gaskiya. La famille, a gayyatar da shugaban ƙasar Algeria ya yi ma shugaban ƙasar Niger, wato shugaban ƙasar mu mai girma General Abdulrahman Tchiani. La famille, wannan ne dai gayyata da yi mashi tana nuna cewa ƙasar Algeria sun shirya tsaf domin su bada duk wasu hujjoji da duk wasu shaidu na takardu wanda ake buƙata domin a gurfanar da ƙasar Faransa a kotun duniya bisa kan laifin da suka aikata, laifukan da suka aikata ma ƙasashen Afirka tun lokacin mulkin mallaka har ila lokacin da ƙasashenmu suka yi kudeta a cikin ƙasar. Masha Allah, masha Allah. Kuma mun gani mai girma General Abdulrahman Tchiani ya sabka a cikin ƙasar Algeria, ya sabka cikin ƙoshin lafiya, a inda suka yi mai tarbe na musamman, suka tarbe shi, suka karrama shi, kuma suka girmama shi. Gaskiya ne, mu mun ji daɗin hakan ga sosai sosai, kuma muna watan hakan ya sa hakan ya zamo sila na zaman lahiya a tsakanin ƙasashenmu na Afirka, ko in ce a tsakanin ƙasarmu ta Niger da ƙasar Algeria, a inda kuna ganin hinda mutanenmu baƙaƙe idan sun shiga ƙasar Algeria wani lokaci kamar ba su da galihu a cikin ƙasar, ko kuma in ce ba su da galihu a cikin ƙasar. To muna watan Allah Ubangiji ya sa shugaban ƙasarmu ya yi magana bisa kan wannan ne matsaloli wanda ake samu a tsakanin Larabawan Algeria da kuma mutanenmu baƙaƙe na Niger. Sai mai watan kuma Allah ya ce Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah Ubangiji ya ɗaukaka darajar ƙasashenmu. La famille, da Allah ku yi partage in wannan bidiyon, ku tura ma mutanen mu 'yan Afirka domin su gane ta lungu da sako, domin wannan bidiyon ta shiga lungu da sako, kowa ya shi irin abubuwa wanda goyon baya da gudunmuwa wanda ƙasar Algeria take shirin ba ƙasashenmu na AES. Allah Ubangiji ya samu dace.